Lokacin da Malam Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, yake ce mana ku yi karatu, ku yi karatu, duk inda aka je sai ce ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu. Wallahi tallahi, ko Abubakar Mahamudu Gumi bai taba karanta aya ya fassara ta ko hadisi ba, wannan kadai yi mana a Najeriya, wa in bature ne sai an biya shi consultation fee. Bature duk shawarar da zai baka sai an biya. To ku yi karatu, ku yi karatu. Kuma kai ka tsaya ka ji wake ce maka kai karatu. Malami ne, malamin wanne iri? Ba malami gari magari ba, mujtahidin malami, ba mujtahidi ba fa hasab, alkali, ba alkali ba fa hasab, wanda yake da kujera a Rabitatul Alamil Islami, wanda har bayan rasuwar shi yanzu kujerar tana nan ta zama empty. Wannan in ka samu sauraren shi a kaset so ɗaya daraja ce, balle a ce kullum Asabar da Lahadi shekara 40 sai ya fito ya karantar da mutane. Amma a ce mutane ba su faɗaka akan wannan wasiyar kaɗai ta isar, ko bai karantar da komai ba, cewa ku yi karatu. Ka taɓa jin wani mai kuɗi yana cewa ku nemi kuɗi? To ka tsaya ka auna. Tun da kake baka taɓa jin wani mai kuɗi yana cewa ku nemi kuɗi, ku nemi kuɗi. Eh? To malami yana cewa ku yi karatu, amma ku zauna kuna bacci? A lokacin da yake faɗin wannan kalmar, jama'a, takarda zai rubuta maka kawai, kana kaiwa Madina sai a saka ka a aji. Saboda shi jigo ne daga cikin jigajigai. Wannan damar a yau duk Najeriya ba wanda ke da irinta. Dama haka ne. Haka suka ce Turawa, opportunity comes once in life. So ɗaya ne dama take zuwa, in ka sake ta kubuce, shikenan. Zuwa za ka yi falon shi a lokacin ya rubuta takarda ya baka. Kana zuwa Madina in ka miƙa ta a Imadatul Qabuli wat Tasjil, kawai sai an rubuta sunanka. Yana dariya yana rubuta sunanka. Sai ce tafi a kai ka Kulliyatul Hadis ko tafi a kai ka Kulliyatul Qur'anil Karim. Shikenan. Amma muka waye gari aka yi watsi da wannan abu. Me yasa ba za a shiga hayaniya a Najeriya ba? Kuma me yasa Allah ba zai haɗa mu da 'yan ma dabba habba ba yanzu, 'yan hayaniya da za su ƙara ruɗa mutane? Allah ya ba mu abin da yake ɗaiɗaiku ne suka samu irin shi a duniya a wannan lokacin, sai ba a gane ma'ana abin ba, wawaye suka yi ta faɗa da shi. Aka waye gari ba a yi karatun ba. Kuma yanzu girma ya kama mutanen da malam ɗin ne yake ta cewa ku yi karatu, ku yi karatu, ku yi karatu. A lokacin mutum 84 Jami'ar Ahmadu Bello ta kora. Malam Abubakar Gumi ya je ya ce in kuka yi mana haka ba ku yi mana adalci ba. Yara ne, abin da suka yi ba malamai ba ne, ba sun yi ne da sunan musulunci ba, wauta suka yi. To ala gafata mala, ya kake so? Ya ce don Allah su ci albarkacinmu a yafe musu. Aka ce an yafe musu su dawo. Sai suka ce ƙarya ne, kafirci ne, ba za su dawo ba. Ƙwaya ɗaya daga cikinsu, ƙwaya ɗaya da ya laushin kai a daidai lokacin sun tafi Jami'ar Bayero, sun je sun kafa itikafi a masallacin biyu ke Old Campus. Akwai malamanmu guda biyu sun zo daga Madina. Ali Nasir al-Faqihi professor ne a aqida, Zarban al-Ghamidi professor ne a aqida, shine limamin Quba a yanzu, shine bossa na Islamic University. Suka zo suka same su, kai eh to ku zo ga daura an fara yau shekara 31 kenan wannan magana da nake. Ku zo ga daura an fara, ku shiga, za mu kai ku Madina ku yi karatu. Sai ɗayansu ya ce to mu ba yanzu ba ta karatu ake ba, kaji wawa, yanzu gwamnatin musulunci za ku kafa gwamnatin musulunci. To Ali Nasir al-Faqihi shi ya iya irin wannan hayaniya shi ma sai Allahu Akbar ya ce zan kafa muku. Sai suka taho ne suka bi shi. Shi ne fa cikin hikima aka samu wannan ɗaya daga cikinsu electrical electronics engineering yake karanta, yana part 2 a nan ABU. He was the best student a lokacin, shine Bashir Umar Ali. Da aka lallaba da aka tafi Madina da shi ya karatu, yanzu gashi nan professor ne a hadisi. Digirin shi na farko da na biyu da na uku duk a hadisi. Me kake tunani? Waɗannan mutum 84 da sun koma sun yi karatu yau, me kake tunani?